Shi yasa mutum ya koma ga Allah madaukakin sarki, baka ci haƙƙin wani mutum a rayuwarka ba, wallahi alkhairi ne gare ka. Zalunci, ka koma ga Allah, wani na bin ka haƙƙi, ko dukiyarsa, ko mutuncinsa, ko jininsa, wannan wallahi ba ƙaramin haɗari ne ba. Shi yasa duk wani wanda ka san ka zalunce shi a duniya, wallahi i ƙoƙari ka mayar masa haƙƙinsa. In dukiya ce, i ƙoƙari mayar masa. In mutuncin shi ne ka ci, ka yi ƙoƙari ka neme shi afuwa. Ko in giba shi ce ka yi, kamar da malamai suke cewa, idan giba ce ko annamimanci, kana ɓata masa suna, kana zubar da mutuncinsa, ka yi ƙoƙari ka tuba ga Allah, kuma ka yawaita yi masa istighfari a wuraren nan da ka zubar da mutuncinsa. Ka rinka zuwa wannan, kana faɗin halayyarsa na gari, kana faɗin ayyukansa na ƙwarai, don wai wannan munanan abubuwan da ka yi masa su ko wanke wannan zunubi da ka aikata, babban hadarin da ka aikata masa. Saboda alhasanat yuzhibna sayyi'at. Kana yi masa addu'a, kana neman masa gafara, kuma kana faɗin kyawawan ayyukansa. Yana ɗaya daga cikin hanyar tuba ga mutumin da ka yi masa, ka ci mutuncinsa ɓangaren giba ko annamimanci. In kuɗi ne kuma, mayar masa da abinsa. Wallahi ko mata ce ta ci haƙƙin mijinta ko ta saci dukiyar mijinta, wallahi sai ta bada ta gaban Allah. Kakki cewa mijina ne, ki ƙoƙari ki mayar masa. Ranar tashin kiyama, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Mayar masa. Suke cewa ba sai kya hudi ba, inda kin ka ɗauko ta wata rana mai data can ba a sani ba. Tunda duk lokacin kin ka ce na sace ma koko na ga wasu kuɗi cikin aljihun doki, to yanzu bai sake yarda da da an kai ka tariyar lalaba bin shi kuɗi ne ba, zai yi tsammani ko tuba ya tashi ne. Mayar masa, ko da bai sani ba, wata rana ya lalaba kuma sai shi kuɗi, yana ta mamaki da ina haƙƙinka ne ya dawo. An gane ko? Saboda in kan mutu da gaban Allah madaukin sarki da haƙƙin wani kanka, wallahi akwai haɗari mai girma. Shi yasa yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Allah yake cewa ranar da kowace rai tajidu, za ta haɗu, za ta ga abin da ta aikata min khairin, inna alkhairi ne, muhdara, gashi nan gabanta. Wa ma amilat min su'in, haka aikin da ta aikata mummuna. Rai tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mugun aiki, mutum zai yin fata, zai yin gurin ina ma tsakanin shi da wannan mugun aiki da ya aikata akwai tazara mai nisa. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na tsoratar da ku kansa. Ka mutu gaban Allah akwai haƙƙin wani kanka, wallahi akwai hadari. Duk wani wanda ka san ka ci haƙƙinsa, yi ƙoƙari mayar masa da haƙƙinsa ko ka neme shi gafara kahin yawma tubula sara'ir ta zo, kahin wannan rana da annabi yake cewa yuhsharun nas, za a tara mutane ranar tashin kiyama, hufatan, babu takalmi, uratan, babu tufafi, ghurlan.